Zaman duniya sai da haƙuri da juriya. Dalilin faɗin haka kuwa shine kana ko kuna da maƙiya ko kuma masoya. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na zamantakewa wanda Muryar Arewa TV yake kawo muku duk Laraba, wanda ni Hindatu Idris nake gabatarwa. A yau shirin namu zai yi duba ne akan abokanan zamantakewa. Idan aka ce zamantakewa, za ta iya ɗaukar zamantakewar tsakanin ma'aurata, ko kuma zamantakewa tsakanin abokanai, ko kuma zamantakewa tsakanin maƙoci da kuma maƙoci. Mu ɗauki misalin zamantakewa tsakanin miji da mata. Shi zamantakewa tsakanin miji da mata, kamar matashiyarmu ta farko da muka fara, shine haƙuri da juriya. Dole zamantakewa tsakanin miji da mata dole sai an samu haƙuri da juriya da kuma kau da kai. Da wannan ne za a iya samun zamantakewa ta amana da kuma ɗorewa. Ga abu na biyu shine zamantakewa tsakanin maƙoci da maƙoci. A zamantakewa tsakanin maƙoci da maƙoci dole ne sai an sa haƙuri da kuma juriya da kuma kau da kai kamar yadda muka faɗa. Domin me? A zamantakewar maƙoci da maƙoci za ku iya tashi da mutum rana ɗaya kaga ya canza maka. Za kuma ku iya tashi da maƙoci ya zamana kun zama kamar 'yan uwa, wanda wani maƙocin ma zai fi maka ɗan uwanka. Zamantakewa tsakanin abokanai. Za ma iya cewa a yanzun nan ma babu abokanai, sai dai abokanan aiki. Domin me? Abota yanzu ta yi tsada. Ba a samun aboki na gari, ba kuma ba a samu ba ne. Abokantakan da muka sani a da shine idan abin farin ciki ya samu ɗayan aboki, aboki zai taya ɗan uwan shi farin ciki, idan na baƙin ciki ne zai taya shi baƙin ciki. Amma a yanzu a wannan zamani da muke ciki, abokantaka ta zama cuɗe ni in cuɗe ka. Da wannan shirin namu ya zo ƙarshe, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Kar ku manta za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu akan kafar sadarwa irin su Facebook, TikTok da kuma YouTube @MuryarArewaTV. Ni Hindatu Idris nake cewa mu haɗu da ku a wani mako.